Asabar ɗin nan an ƙididdige ɗalibai 320 ne a hannun masu garkuwa da mutanen, wanda guda 100 daga cikin ɗaliban 'yan makarantar firamare ne, sai kuma guda 220 a makarantar gaba da firamare. Hajara Sha'aibu ɗaya ce daga cikin iyayen ɗaliban. A cikin juyayi ta bayyana 'ya'yanta biyar ne ke cikin waɗanda aka yi garkuwan da su.
Duniyan ma ba daɗi, saboda ina tunanin yadda 'ya'yan nan suke ciki. Yara ba ƙarfi, duma ɗaya ma tahiyar ma ba ta iyawa. Kai, Allah da ka yaye musu wannan masifa. Wannan abu da muke ciki, muna neman Allah ya taimake mu, gwamnati taimaka mana, 'ya'yan nan duk inda suke Allah ka an so mana su.
Muhammad Salisu Kuriga shine shugaban iyaye da malamai na makarantar firamare ta Kurigan. Asabar ɗin nan an ƙididdige ɗalibai 320 ne a hannun masu garkuwa da mutanen, wanda guda 100 daga cikin ɗaliban 'yan makarantar firamare ne, sai kuma guda 220 a makarantar gaba da firamare. Wasu daga cikin ɗaliban da suka kuɓuta sun bayyana mana yadda suka samu kuɓuta daga hannun 'yan bindigan.
Muna da cikin aji, malam ya riga ya zo, sai zai zo ya kira mana rijista, he ga su. In muka samu muka faɗa cikin wani gona a cikin haki, sai ba su gama ba.
Mustapha Dalatu. Aji 5 firamare. Ina hawa kan titi ne da na hango su sai na juyo.
A lokacin da suka ga na shige aji, suka dama muna da yawa ciki, sauran suka ce za su taso, ya kukin zai harbe mu, ya suka ce za su tashi, ya suka yi to suka wuce, ya wuce da su, ya ni kuma na ƙara shigewa ƙarƙashin benci.
Mafi akasarin ɗaliban da aka yi garkuwan da su mata ne, kuma da yawan su iyayensu sun bayyana sun tafi makarantar ne ba tare da sun yi kalacin safe ba, sai dai a ziyarar jajantawa da mai girma gwamnan jihar Kaduna ya kai wannan gari na Kuriga, ya kwantar ma da iyayen yaran hankali, ya kuma bayyana gwamnatin jihar Kaduna za ta yi ƙoƙarin ganin ta kuɓutar da wayannan yara. Sai dai a lokacin gudanar da garkuwan da 'yan bindigan suka yi, an kashe ɗaya daga cikin 'yan sa kai a wannan gari.